Kanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da zamu gabatar da su a yau Laraba. Muna 1 ga watan Rabiul Awwal, hijira fiye halitta da muka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da ranar 4 ga watan Satumba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Prime Minister, inda a halin yanzu Prime Minister, shugaban gwamnati, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya ke birnin Beijing na ƙasar Sin domin halartar zaman taron na FOCAC na 2024 da zai gudana a birnin Beijing. Akan haka ne shugaban gwamnati Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine yayin wannan ziyara ya gudanar da wayansu ziyarce-ziyarce da tare da wayansu ganannaki. Bizu Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A ƙasar ta Sin, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine tare da rikiyar takwaransa na ƙasar Burkina Faso sun soma ganawa ne da shugaban ƙasar Mali, Kanal Assimi Goita, inda suka tattauna akan yadda ya kamata su kimtsa kansu domin samun maslaha zance ɗaya akan yadda za su tunkarar wannan babban taro da zai haɗa ƙasar China da kuma ƙasashen nahiyar Afirka wajen neman hanyoyin bunƙasa tattalin arziki a tsakankaninsu. Kanal Assimi Goita ya bayyana cewa muhimmancin wannan haɗuwa tasu shine su tsara yadda za su yi magana da baki ɗaya a matsayinsu na shugabanni na ƙasashen Sahel ƙarƙashin jagorancin wato ita wannan ƙungiya ta haɗin gwiwa da aka girka ta IOS, yadda duk ƙasashen duniya za su iya ba su darajar da ta dace da su da kuma ƙimar da gare su, saboda a wannan karo babu ƙasar da ta zo domin tara hannu zuwa ga wata ƙasa. Sun zo ne a matsayinsu na ƙasashe masu cikakken 'yanci waɗanda daga yanzu za su zo a teburin shawarwari na duniya su gabatar da manuhohinsu da kuma gurace-guracensu saboda ƙulla hulɗa da yarjejeniya a cikin mutunci, girmamawa da kuma ɗaukaka baki ɗaya. Bayan haka ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da mataimakin shugaban ƙasar ta China cewa da Han Zheng, inda aka tattauna akan kyakkyawar hulɗar da take tsakanin ƙasar ta China da kuma Nijar. A nan wurin Firaminista ya yi godiya matuƙa game da kyakkyawan tarben da ya samu, inda shi dai mataimakin shugaban ƙasar na China ya bayyana cewa yana matuƙar farin ciki ganin irin yadda aka samu sauyi na juyin juya hali a Nijar, wanda a yanzu nan ya ba Nijar damar ƙulla yarjejeniya ta hulɗa akan cikakken 'yanci da kuma martaba. Ya ce saboda haka yana aika sahihiyar godiya da kuma jinjina zuwa ga shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi amfani da wannan dama domin aika saƙon gaisuwa ga shugaban ƙasar China da kuma al'ummar China ga baki ɗaya da ke ci gaba da dafa ma Nijar kafaɗa da kafaɗa yau shekaru da dama. A ci gaba da ganannakin da yake yi, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da tawagarsa sun isa a cibiyar jam'iyyar siyasar gurguzu ta ƙasar China, inda suka haɗu da wato kwamitin dindindin na jam'iyyar, wanda shugabansa ya yi musu lale marhabin da zuwa. Sun tattauna akan ababe da dama da suka shahi hanyoyi daban-daban na kyakkyawar hulɗa da take tsakanin ƙasashen guda biyu. Firaminista ya yi amfani da wannan dama domin yin fashin baki a game da sabuwar tahiyar ƙasar mu Nijar da kuma gurin da take da shi na sake zamanta a sahun ƙasashen duniya. Daga nan Firaminista da wannan tawaga tasa sun isa a kamfanin CNPC, kamfanin nan na ƙasar China da ke haƙo da arzikin man fetur a nan ƙasar Nijar, inda shugaban kwamitin shawara na kamfanin cewa da Dai Holi Yang shine ya musu lale marhabin. An samu an tattauna akan ire-iren hanyoyin da ya kamata a bi domin ƙara ƙarfafa hulɗar da take tsakanin Nijar da kuma wannan kamfani na CNPC. Firaminista ya ce kamar yadda kuka sani, tun a shekara ta 2003 ne kamfanin yake a Nijar kuma yake gudanar da aiki na haƙo da arzikin man fetur. To sai dai akwai kurakurai da dama waɗanda aka gano a ƙarƙashin jagorancin wannan gwamnati ta Majalisar Ceton Ƙasa. Saboda haka sun tattauna akan waɗannan kurakuran, kuma kamfanin na CNPC ya ɗau alƙawalin zai kawo gyara a kai. Mu kuma Nijar mun ɗau alkawalin ci gaba da kyautata wannan hulɗa saboda kowane ya more da ita. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya sake nanata ma shugaban kamfanin matsayin Nijar da kuma gurin Nijar akan gina ta kan sabuwar turba a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa. Hasali ma bisa ga irin yadda shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ya kafe ƙafa tsaye tsayin daka domin ƙwato haƙƙin 'yan Nijar da kuma kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar ga baki ɗaya a ƙarƙashin kyakkyawan ci gaba mai ɗorewa.
Bayan haka ne can da yamma a garin Beijing, babban birnin ƙasar ta China, aka buɗe babban zaman taro karo na tara na wato ministocin da ke kula da shawarwari da kuma hulɗoɗi tsakanin ƙasashen Afirka da kuma ƙasar ta Sin. Taron da aka buɗe a ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen ƙasar Sin da kuma na harkokin wajen ƙasar Senegal, inda kowannensu suka yi bayani da fashin baki akan makamar aiki dangance da yadda ya kamata taron ya gudana, da kuma irin moriyar da ƙasashen da suka halarci taron za su ci tsakankaninsu dangance da maganar haƙo da arziki, bunƙasa kasuwanci, tattalin arziki da kuma sauran abubuwan da ke kyautata halin rayuwar al'ummomin ƙasashen namu baki ɗaya.
A gaida Alhaji Abakar Bizo da wannan rahoto. Daga nasu waje, gidauniyar tanta FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa da suka karɓi kiran shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman. A yau ina shugabar wannan gidauniya, Madam Bara Hajiya Rakiya, ta jagoranci karɓar gudunmuwa daga hannun wasu daga cikin 'yan ƙasa, kuma wasu daga cikin su sun bayyana wa manema labarai dalilin da yasa suka kawo nasu taimako. Ga abin da suke cewa.
Gudunmuwanmu ne mun ka kawo ma CNSP na bikoki da mun ka samu da taimako da 'yan uwanmu suke yi. Santar ne kaman wuri ne mun ka keɓe na yara, 'yan matasa na 'yan lakwal, surtout wayanda sun ka fara daga classe na ɗaya zuwa classe na shida. Muna koya musu rubutu, muna koya musu karatu. Namu mutum ya iya karanta abin da an ka bashi, ya iya rubuta kuma. Don santar kenan nan sunan shi Santar Karatu Academy, nan Yantala Ɗan Fulani Garage. Shine mun ka kawo kwali biyu na abun rubutu, bic kenan. Farashi ya kai kamar jika 10 haka.
Kamar yadda ɗan uwana ya gabatar da zance, mu ne ƙungiya ta limamai na Nijar kowane ɓangare gaba ɗaya da muke Maroko muna karatu. Kusan ma dai gobe za a koma. Abinda muka yi na ka goyon bayan ƙasar mu ta Nijar, da muka zauna bara muna sauka Alƙur'ani, mun samu sauka ɗaya ɗaya har 63 dalilin Nijar ta zauna lafiya, ta kwana lafiya. To muka ga cewa ba za mu tsaya haka nan ba, bari mu yi wani abu kuma mu zo. Mun ga kowa na ka mai 20, mai 10 na kawa. To sai muka haɗa kuɗi jika 186 da dala 100. Su ne yanzu muka kamo ma namu goyon baya tare da addu'a sauka Alƙur'ani 63 da wa'annan kuɗaɗen, saboda mi Nijar ta ina lafiya, ta kwana lafiya. Kuma za mu koma gobe insha Allah, za a ci gaba da karatun Alƙur'ani har mu ga cewa Nijar ta zo daidai, duk abin da ake buƙata zo daidai.
Yanzu muka ga ya kamata mu ɗan ƙara turzazawa zuwa gaba, mu kawo ma ƙasa gudunmuwa daidai bakin gwargwado. Shine muka ga ta hanya duka waɗannan waɗanda ake ce ma convaincu da 'yan conviction, ya kamata mu zo mu kawo waɗanga papier RAM guda biyu waɗanda suke da kuɗi kawai jaka 8 hakan ga. Don haka muna tare da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani 100%, kuma muna jin daɗin mulkin shi 100%.
Ni dan lakol ne, na kawo gudunmuwa na dala 100. Allah ya kama mu shugaban ƙasarmu.
Ina saman hanyar wucewa ce na ji wani shina ga wucewa kwa yake ga zancen shi na nake to ni ma tsaya in biya in shigo in gani ko ya ne ake yi. To dan shigo na tarda jama'a dai suna ga abun ga shi na nake to ni ma tsaya dai in ba da nawa gudunmuwa kwa. Shi ne ya sa. Jika ce na kawo. Shi ne Allah ya fore kuma su ne na ba da. Ina miƙa taimakona zuwa ga CNSP.
Wani kakana ya aike ni, ya ba ni jika 5 in kawo gudunmuwar shi nan ga wajen Fonds de Solidarité, sunan shi Alhaji Haruna. Ya ba ni sako, sako da yake min, yake abun da yake so ma 'yan ƙasa su kama juna, su duba abubuwan da mutane suke nan ga yi nan ga, kowa ya yi ƙoƙari kashi mai da kanshi baya, ya kawo gudunmuwan shi nan ga wajen Fonds de Solidarité, tunda dan kasa shi yake gini kasan shi, ba wani zai zo ya yi ginin kasan shi sai dan kasa. Saboda shi ake ke zancen kasa sai dan kasa.
To muna goda musu, Allah ya saka. Sagoru dai muna nan ga gaida mu, kowa da kowa muna gaida su. Allah dai ya saka, Allah ya sa albarka.
Muna nan ga gode ma sojawa da suna nan ga kama muna 'yan kasanmu. Muna nan ga gode musu.
Allah ya kama musu. Allah ya kawo kwanciyar hankali. Allah ya kara mana kwanciyar hankali gaba. Allah ya kama muna. Mun kawo jika 10.
A ranar Asabar mai zuwa, 7 ga wannan wata na Satumba ne in Allah ya so, ƙasar Algeria za a gudanar da zaɓe na shugaban ƙasa. Akan haka ne a nan ƙasar mu ta Nijar, kamar sauran ƙasashe inda wato ƙasar Algeria ke da ofishin jakadanci, 'yan ƙasar Algeria musamman ma da ke zaune a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar sun soma gudanar da kada tasu ƙuri'a domin zaɓen wanda ransu yake so a nan babban birnin Yamai. A yau ina abokan aikin mu sun zagaya a nan ofishin jakadancin ƙasar Algeria da ke nan babban birnin Yamai, inda 'yan ƙasar Algeria ke gudanar da nasu zaɓe, kuma sun jo mana ƙarin bayani ta bakin Rigani Ahmed, ɗaya daga cikin asalin ƙasar Algeria da ya kaɗa tashi ƙuri'a, ga abin da yake cewa gaban manema labarai.
Abin da ya kawo mu nan shine mu cika wajibinmu na 'yan ƙasa. Mun zo nan ambassade ɗinmu mun yi vote, kuma alhamdulillah komai yana cikin tsari, cikin daidai. Kuma muna alfahari da zuwa da muka yi nan muka zaɓi wanda muke so. To, fatan da muke ma Algeria dai ci gaba da kwanciyar hankali da zaman lahiya da duka ƙasashen musulmi. Lalle ni haifaffen Nijar ne, nan aka haihe ni, kuma nan na girma. Kuma yau na zo nan ambassade saboda cika wajibina na ɗan ƙasa. Na zo na yi vote, kuma komai yana taya daidai.
Idan mun je a jihar Diffa, inda daga nashi waje gwamnan jihar Diffa, Janar Brigadier Muhammad Ibrahim Bagadoma, ya gudanar da wa'insu ziyarce-ziyarce na gani da ido, musamman ma inda aka samu ambaliyar ruwa. Wannan kuma domin ganin yadda gwamnati za ta ɗauki matakin ganin cewa an gyara wa'annan wuraren da kuma taimaka ma wa'anda wannan lamarin ya shafa. Abokan aikin mu na jihar Diffa, musamman ma Abdulrahman Bukari, na daga cikin wanda suka raci gwamna. Ga rahoton da ya aiko mana.
Ruwan sama da aka samu a cikin kwanaki guda biyu nan da suka gabata sun yi gyara sosai da sosai a nan cikin garin Diffa da kuma sauran wurare na jihar Diffa. A wannan safiyar ta yau da gwamnan jihar Diffa, Général de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya kasance a cikin wasu angoyi daban-daban waɗanda su ne Dubai, Share da kuma kewaye. Ziyara kuma wadda ta bashi damar ganin yadda wannan ruwa suka yi gyara sosai da sosai da kuma ganin irin matakan da ya kamata a ɗauka cikin gaugawa.
Mun yi roƙon Allah, Allah ya amsa. Ruwa sun zo ba kaɗan ba. To, sai dai kuma ɓanna ta biyo baya, saboda ruwan da aka yi da yawa ne, kuma gidajenmu ba su da ƙwarin da za su amshi yaunin wannan ruwan. Kuma gashi hallo bayan haka ba mu da hanyoyi, gada ta kirki isassa wanda duk wannan ruwan za su bi su huce nan take zuwa inda ya kamata su tahi, cikin daji ko kuma cikin kogin Komadugu. To, bayan haka kuma sai ya zamanto hallo akwai wasu mutane waɗanda a kan ƙoƙarin da suke yi na ganin sun kare kansu, sun kare gidajensu, to suka tushe hanyar ruwa. Ka gani? To, in suka yi haka kuwa sun kawo ma sauran jama'a matsala. Sun kawo ma sauran jama'a matsala. To, dukkan wannan shi ne ya sa muka fito don mu diba mu gani menene ya kamata a yi. Lalle mutum yana da haƙƙin ya kare kanshi, ya kare iyalin shi, ya kare gidan shi. Amma mutane su yi la'akari cewa wannan abu fa ba na mutum ɗaya ba ne, ba na mutum biyu ba ne. Kuma irin duk abubuwan da za ka yi, in ya zamanto zai kawo ma sauran jama'a matsala, to ya kamata a kiyaye, a guji yin wasu abubuwan. A zo da gaugawa a ga mairie, ita ce za ta zo ta yi abin da ya kamata ganin cewa kowa ya huta daga wannan ciki, ya shiga, ya huta daga wannan matsala ba tare da ya ci haƙƙin maƙwabcin shi ba. Yanzu dai abin da muka sa gaba, aiki ne muka ba mairie da haɗin gwiwan ONAHA, tunda ONAHA suna da 'yan kayan aiki, da kuma direction régionale na équipement. Muna so cikin gaugawa a yi ƙoƙari a yi hanyar ruwa wadda za ta sa ruwan wannan duk da suka tsaya a cikin gari, wani wuri sun yi ɓarna, sun kashe ma mutane gida, sun kada katanga, ko kuma sun hana mutane shiga cikin gidajensu ko fitowa daga cikin gidajensu. Mu ganin cewa wannan ruwa sun huce, sun huta, sun bar wurin. Yanzu shine dai muka duƙufa a kan shi, shine muke fata insha Allahu cikin 'yan kwanaki kaɗan za mu gama wannan aiki. Wannan harka ba ta garin Diffa ba ce ba kaɗai, don muna da labarin cewa Cikin wannan kwana 2 da suka huce, gari kamar Gudumariya ma ya tsinci kanshi a cikin wannan ambaliyar ruwa. An samu ruwa kamar da bakin ƙwarya, ya yi ɓanna da yawa. Dukkan mutane da suka tsinci kansu cikin wannan matsala, muna jinjina musu. Waɗanda suka rasa rayukansu, muna ma iyalinsu ta'aziyya, muna fatan Allah tsayar nan.
Banban da haka, gwamnan jihar Difa ƙarshen wannan rangadi dai ya ziyarci cibiyar nan ta watsa shirye-shiryen rediyo da na talabijin, wannan kuma domin ganin irin matsalolin da ke kalubalantar wannan cibiyar a wannan lokaci na damuna a nan cikin jihar Difa.
Dangance da matakin nan da shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdurrahman ya ɗauka na kawo ragowar kaso 50 na biyan kuɗin magani da kuma gidajen asibiti, musamman ma mallakar gwamnati, zuwa ga 'yan ƙasa. Matakin da ya soma to a ranar 1 ga wannan wata na Satumba a jihar wato Tilaberi. Gwamnan jihar Tilaberi, Laftana Kanal Maina Bukari, a ranar yau ina ne gudanar da wasu ziyarce-ziyarce na gani da ido, musamman ma a gidajen asibiti mallakar gwamnati, domin ganin wannan dokar ta soma aiki a fuskar wato jihar Tilaberi. Abokiyar aikin mu ta jihar Tilaberi, Sa'adatu Abdulrazak Kelesi, ta aiko da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tun a ranar watan jiya da ya wuce, sabuwar takardar da aka je aka dora, wadda ta fito daga hannun gwamnati dangance da kula da lahiyar jikin al'umma da rage kuma kuɗaɗen magani da kuɗaɗen zamu cewa kula da lahiyar jikin al'umma. Lalle da cewar gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, da shi da tawaga sun zagaya a nan cikin kwamitin Tilaberi, inda likita take ta nan garin Tilaberi, a duba a gani ta ɓangaren kula da lahiyar jikin al'umma, dokar da aka je aka dora da ta fito daga hannun gwamnati. Shugaban kasa, shugaban CNSP Abdurrahman Tchiani, ƙoƙarin da yake na yana yi a nan cikin ƙasar mu ta Niger domin rage kuɗaɗen magani da binciken lahiyar jikin al'umma. Sai mu saurari ƙarin bayani ta bakin préfet départementin Tilaberi, Hamsatu Nomau.
Gwamnan jihar Tilaberi ya fara wagga visite ne a Centre Mère et Enfant, inda ake kula da lahiyar yara ƙanana da lahiyar mata. Nan ma dai ya samu cikakken bayani bisa kan canjin tarif kin wannan. Mère et Enfant sun yi adoptan wannan canjin tarif. Kuma daga nan kuma mun ka zo CHR, Centre Hospitalier Régional na Tilaberi. Nan kuma gwamnan jihar Tilaberi dai ya gamsu da bayanin da ya samu ga likitoci da kuma waɗanda suke zuwa binciken lahiyarsu. Duk dai suna cikin godiya don CNSP da wanga ƙoƙari da an ka rage kuɗin sayan magani da kuɗin binciken lahiya. Muna cewa dai alhamdulillahi ko ina. Daga nan CHR kuma tawaga gwamnan jihar Tilaberi sun zo kuma district Wami, shi kuma yana cikin centre na kula da lahiyar jama'a cikin département Tilaberi. Nan ma alhamdulillahi mun samu mu duka biyan buƙata zuwa ga bayanin da mun ka samu bisa kan canjin wanga tarif in sabo da an ka kawo, alhamdulillahi.
Al'umma dai zan mu ca waɗanda ake kula da lahiyar jikinsu suna godiya kamar haka da ƙoƙarin da zan mu ca gwamnati ta yi a nan cikin ƙasar mu ta Nijar.
Wallahi an yi ragi kai, an yi ragi ƙwarai. Mun ji daɗi, muna murna da mai ƙaramin hini da mai babban hini. Kaga dai abu dai duk yanzu sauƙi ya zo. Yanzu yau glycémie na zo na yi, fara 1000 francs muke biya, yanzu 140 ne. Kenan ko an samu ragi ƙwarai ko. To shi kuma wanga zuwa wajen ganin doktor ɗin nan yana kai dai 1000 ko 1500, yanzu 1000 francs ne. Duk dai examen da aka yi daidai ake biya, duk dai an ka rage cikinsu. Wallahi an ka ragi ƙwarai ma, muna murna, muna godiya kuma. Allah shi albarka.
A cikin wannan rangadi da gwamnan jihar Tilaberi ya yi a nan gidan likitocin garin Tilaberi, duk inda ya zagaya ya gamsu sosai da wannan tsari da likitoci suka je suka bi tun a ranar Lahadi 1 ga watan Septamba na 2024.
Har yanzu dai kan batun da ya shahi wato ajandar gwamnoni na wannan kasa ta mu ta Nijar, idan mun je a jihar Damagaram, daga nashi waje gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isuhu Labo, ya gudanar da wa'insu ziyarce-ziyarce a cikin gundumomi daban-daban da ke cikin wato jihar ta Damagaram. Wannan kuma domin ganawa da magabata na bariki da ma na gargajiya kan yadda dukkanin al'umma za su ba da haɗin kai domin inganta tsaro da zaman lahiya a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Kasu Mutari da Abdulrahman Ma'azu, na daga cikin waɗanda suka raki gwamna. Ga rahoton da suka aiko mana.
Kamar da yadda aka sani, a cikin ƙasar nan tamu yau an ɗauki wani babban tsari da aka ma lakanin sunan tsaron ƙasa. Wannan yana daga cikin irin hanyoyin da ya kamata a ƙara wayar da kan jama'a birni da karkara Domin mu cimma babban gurin da muka saka a sahun gaba na maganar samun ci gaban da kuma samun cikakken 'yanci a cikin ƙasar nan tamu, abin da ke shaƙe yanzu haka a zuciyar magabata na majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu a sahun gaba. Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, bugo da ƙari shugaban wato wannan majalisa, da kuma firaministan ƙasarmu Ali Muhammad Lamine Zeine. Wannan tsari gadan-gadan ya soma aiki a cikin ƙasar nan tamu, inda kuma jami'an tsaro ke kawo tasu gudunmuwa dare da rana. Misali mai ƙayatarwa, majalisar jiha ta Damagaram mai kula da sha'anin tsaro a ƙarƙashin inuwar shugabanta, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo, wanda ya soma wani babban rangadi a cikin departama daban-daban. Mataki na farko, wannan departama ta Kance wato Matamai, inda gwamnan jiha ya sallama jiram kaɗan kuma bayan isar shi, bayan kyakkyawan tarban da ya samu, ya nufi wajen jami'an tsaro waɗanda ya tattara su gabaki ɗaya wuri guda, kuma ya tattauna tare da su bisa kan zancen kwanciyar hankali, zancen samun ci gaba, zancen yaƙi da fasa ƙwabri, musamman ma ta man feta da sauran abubuwa na asha da ke shigo mu cikin ƙasar nan. Wannan ko kaɗan bai dace ba, in ji shi. Yana da kyau jami'an tsaro, kamar yadda suke ƙarin kuzari, to su ƙara buɗe kunnuwa da kuma idanuwa tare da goyon bayan al'umma gabaki ɗaya. Mu dibi alƙibla ɗaya, ita ce ta famai da za mu yi mu samu cikakken 'yanci, mu samu ci gaba a cikin ƙasar nan tamu. Wannan kuma bai ya yiwuwa sai da kwanciyar hankali. Wannan bai yiwuwa kamar yadda muka ɗau nauyin kanmu da kanmu, mu yi aiki da kuɗaɗen da Allah ya hore mana ba tare da mun meƙa wani ƙoƙon bara wani guri ba. To dole ku sai kuɗi na shigowa cikin aljihun gwamnati. Yaya kuɗi zai shiga cikin aljihun gwamnati inda sha'anin fasa ƙwabri? Wannan wata magana ce kuma da ke mai da sau baya. Don haka a dukkan wuraren da ya ziyarta, mai girma gwamnan jiha da farko yakan isar ma da jami'an tsaro gaisuwar mai girma shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine. Yakan ƙara musu kuzari bisa kan wannan aiki da suke na tsaron ƙasa, sannan kuma yakan jawo hankalinsu bisa ga mahimmancin yaƙi da wannan al'amarin fasa ƙwabri, don hanya ce da ke gurɓata ƙasar nan tamu fiye da yadda ake zato. Don haka a dukkan waɗannan wurare, ka kama daga garin Matamai, garin Kance, zuwa abin da ya shafi Ɗan Barto, har ma zuwa daidai bakin iyakar ƙasarmu da ƙasar tarayyar Najeriya, wato karkarar Mai Mujiya. Dukkan waɗannan wurare mai girma gwamnan jiha tare da shugabannin jami'an tsaro da ke ruwa masa baya sukan tattaunawa kai tsaye da waɗannan jami'an tsaro, kuma akan ba da shawarwari daban-daban bisa kan irin ƙwararrun matakan da ya kamata a ɗauka don kariyar ƙasarmu daga irin waɗannan miyagun mutane, wanda Allah kiyaye, ta hanyar irin wannan fasa ƙwabri, Allah kaɗai ya san irin abubuwan da ake shigowa da su cikin ƙasar nan tamu. Kamar yadda aka sani, irin wannan ɗanbin ƙoƙari da jami'an tsaro ke yi, tubarkalla, akwai gudunmuwarsu gabaki ɗaya a ƙarƙashin inuwar kuma jami'an duwan waɗanda ke da nauyin harkar yaƙi da fasa ƙwabri. A cikin wannan yaƙi na fasa ƙwabri, kamar yadda aka sani, jami'an duwan su ne a sahun gaba a ƙarƙashin jagorancin a nan jihar Damagaram, wato Colonel Ahmadu Muhammad. Sannan kuma a huska runduna mai kula da sha'anin yaƙi da fasa ƙwabri, akwai wato colonel na huskar Brigade d'intervention et de recherche a nan cikin wato jihar Damagaram, wanda ma a cikin huɗubar da ya nuna mana cewar sun kama tubarkalla kayayyaki da dama, ka kama daga wato sigari zuwa man feta zuwa abin da ya shafi wato motoci, 'yan ruwa-ruwa da ma har zuwa inshina daban-daban, waɗanda dukkansu suna yawo ba cikin ƙa'ida ba, ko kuma suna yawo ta hanyar fasa ƙwabri wanda ke kawo illa kamar yadda muka faɗa cikin wato ƙasar nan tamu. Mu sanar da ku a ƙarshe, albarkacin wannan rangadi na mai girma gwamnan jiha, a ko ina shugabannin jami'an tsaro daban-daban sukan ɗaukan magana domin tofa albarkacin bakinsu bisa ga muhimmancin wannan rangadi da kuma zancen tsaron ƙasa da maganar yaƙi da wannan sha'ani na fasa ƙwabri.
To madalla, masu kallon mu sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da sabbin labarai full. Amma a hali yanzu, a madadin Alhaji Abubakar Bizo da ya tsara wannan shirin, Zainabu ta haɗa hotunan, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Jibala da Bagi nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari, nan da kaɗan akwai labaranku na sashen Zabarmanci tare da Nana Fatuma Abdulsalam sabuwa.